Wannan take cewa wai ƙawarta ce mijinta ya sake ta da wasa. So dama akwai saki biyu. Shine aka ce mashi fa ba a wasa da saki. Sai ce shi ya za a yi abu da wasa kuma abu ya zama gaske? Saboda shi wai gaskiya asalin shi Ibo ne. Musulunta yayi, to shine yanzu ake tambaya. Shi ya ce fa gaskiya shi da wasa yayi. Kuma dama shi wai bai gama iya jan Hausa ba da sauransu dai.
To, wannan dai an fi shi gaskiya. Manzo Allah ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Daga ciki guda abubuwa guda uku, gaskensu da gaske ne, wasansu ma gaske ne. Daga ciki akwai saki. Duk wanda ya ce ya buɗe baki ya ce ya saki mace, in dai ya ce ya saki mace ko da wasa yake yi, to ya zama gaske. ‘Yan tabawa, duk wanda ya ga bawa ya ce ya ‘yanta shi, sai daga baya ce wala shi da wasa yake, to wasan ma ya zama gaske. Duk wanda ya ɗauki ɗa ko ya ɗauki ɗiya mace ya ce wance na baka ita ka aure ta, na ba ka ita a matsayin mata, wannan wasansa gaske ne, gaskensa gaske ne. Waɗannan abubuwa guda uku. Don haka aure ya mutu, ba inyamuri yake ba ko me yake. Yawwa. Idan shi inyamuri ne, ba da Hausa ya buɗe baki ya ce ya suke tafi da inyamuranci ya gaya mata, yana sa da ai babu aure. Eh, babu aure. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a shekarar ta biyu da aure, to mijin wai bai da lafiya, ita kuma tana son haihuwa saboda ta ce ita kaɗai ce a wajen mamanta. Ta ce to ga shi lalurar ba ta warkewa ba ce lokaci ɗaya. Ta ce wajen biyan buƙatar aure ma dai ba ta samu, amma ita abin baya damunta, ita rashin haihuwar ita tafi damunta. To iyayenta sun ce komai yana hannunta. In za ta zauna ta zauna, in kuma ba za ta zauna ba dai to su dai ba za su iya mata wani taimako ba. To shine take so ta ji malam ya bata shawara, wai kar ta rabu da shi kuma ya tunanin wai saboda rashin haihuwar ne.
To saboda rashin haihuwa ne mana.
Ta ce dai malam ya bata shawara.
Shawara anan shine, duk macen da ta yi aure tana da hakkin ta samu abin da take da buƙata a wajen mijinta. Hakki na shimfiɗa ya gamsar da ita saboda gudun fitina tana rayuwa, kar ta je ta faɗa cikin fasikanci. Wannan hakkinki ne, dole ya miki. Idan bai da lafiya auren ma bai zama dole a kan shi ba. Abu na biyu, haihuwa. Annabi ya ce tanaka wuta nasalu, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan kuran tashin kiyama. To sai mace ta ce tana son ta haihu. Imam Al-Ghazali Allah ya mai rahama ya ce daga cikin manufar aure shine alwalad, a samu haihuwa. Daga cikin manufar aure. Haka duk wanda ta yi aure ta ga ba ta samun haihuwa kuma ta ga ba za ta iya jurewa ba, kina da dama za ki iya kashe auren, ki nemi sauƙi miki je ki aure wanda za a samu haihuwa. Kina da wannan dama. In kin yi haka ba ki saba Allah ba. Idan kuma kin haƙura da biyan buƙatan saduwa ta aure, za ki iya jurewa har abada. Sannan kin haƙura da rashin haihuwa, za ki iya jurewa, to za ki iya zaman ki zaman aurenki. Amma matuƙar kin ga ba za ki iya ba, to babu laifi ki nemi ya sauwaƙe miki, Allah ya bashi lafiya, ke kuma ya baki miji na gari. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta yi aure bata tare ba sai mijin ya neme ta, ta ce a gaskiya sai ta tare, tana da laifi?
To, tana da laifi tunda ai matarsa ce. An riga an ɗaura aure ta zama matarsa. Don haka yana da dama ya tare da ita. Ko da ko wataƙila bai tare da ita a gidanta na gidan aure ba, zai iya ɗaukan ta su tafi hotel, zai iya ɗaukan ta su yi tafiya, zai iya ɗaukan ta su je wani wuri ya biya buƙatarsa a kanta. Dan kuwa matarsa ce ita, me dalili an ɗaura masa aure da ita, ba haramun ba ne. To hana shi fa, shi ma bai halatta ba ta hana shi, saboda hakkinsa ne, kuma ke matarsa ce, an ɗaura aure kuma kin ci sadaki ko kin karɓi sadaki.
Kuma sunan tasa ya zai buƙace ki ki ce a'a. Wannan gabar farko kenan. To da kaga wannan tambayar, kai wannan tambayar, akwai wata illa da maza suke wa mata, malam. Yawwa. To wannan kuma idan wannan ne aka tabbatar, to ba laifi, za ta iya ƙi. Abinda maza suke yau yanzu, sai mutum ya zo ya ɗaura aure da yarinya, a kashe kuɗi, a yi fati, a komai, ana tsammanin da daddare za a tare, ashe bai da gida. A garin nan da sauran garuruka abin da ake kenan, auren shakiyanci da tsiya. An yi biki, an yi taro, an yi komai, ashe ɗan ɗanɗano ne. Akwai wadda mata ce wallahi ƙarya ya ce ya kama gida a unguwa kaza. Ke da ranar da aka ɗaura aure aka buga sama da ƙasa, ya ce an samu matsala. To abin da suke idan sun ɗaura aure da yarinya, kawai sai su zo su yi ta ɗaukanta, suna zuwa suna mu'amala da ita, wato saboda matarsu ce. Idan sun gama biyan buƙata sai su rikito faɗa, kawai sai su sake ta, sai su sallame ta. Ba daɗi mace tana gidan ubanta ka ɗauke ta ka je ka yi biya buƙata ka zo ka ajiye masa ita. Akwai wanda har ciki ya mata haka, babu ranar tarewa. To idan wannan illa ta tabbata haka ne zai miki, to ya halatta ki ƙi, ki ce a'a. Kuma hadisin da ya magana akan matar da mijinta ya neme ta tana cikin fushin Allah har sai garin Allah ya waye ko sai ya yarda da ita, bai shafe ki ba, saboda illa zai miki, kuma kin san kina da dalili karɓaɓɓe amintacce akan wannan manufa da yake da shi, shi mai gidan naki. Duk mijin da aka san yayi auro na dan aure, yayi auren ɗanɗano, ya zo ya karar da ke daga baya sallame ki, to karki ba shi haɗin kai, inda an fahimci haka ne, wallahu alam.
Kamar akwai wanda su kuma, malam, abin da ke faruwa irin an je neman nan, an je neman auren, kawai sai iyayen su ce a ɗaura, shi kuma angon bai shirya ba, maybe sai after 3 months, wata 3 zai gama. To irin waɗannan fa?
To wannan ai kaga ba laifin angon ba ne, laifin iyayen ne.
To wasu iyayen sai su ce
Wasu iyayen da an zo daga tambaya sai a wannan, akwai masu yi saboda karamci, kariman mutane ne, iyaye ne masu karamci. Akwai da suke nan a riƙe ka gam, kana zuwa tambaya a ce to ai amma ɗaura aure kawai. To wannan kuma idan aka je aka ɗaura masa aure da matarsa bai gama gina gidansa ba, kuma yana buƙatar matarsa, dole ta ba shi haɗin kai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya shafa shekara 1 da wata yarinya, ta ce suna samun matsala akan ta, har dukanta ya taɓa yi. Wai saboda ta kira yarinya ta ce mata idan mijinta ne za ta ji daɗi abin da take.
Ya ba ta kashi.
Wallahi. So ta ce ba shi da halin aurenta. So da ta ce wani lokacin kafin a yi albashi ma sai sun haɗa da can bashi. Ta faɗa masa gaskiya ya bar yarinyar ta nemi wani ta yi aure. Yaƙi. Ta ce sai ya kusan awa 12 yana danna waya.
Shi bai da sana'a ne?
Dan albashi ne. Ta yi ofis ɗin ba zuwa ake sosai ba. So in ta masa magana sai ya ce kallo yake. To ita kuma kawai wai sai take yin addu'a Allah ya hana su kwanciyar hankali yadda suke tayar mata da nata. To shine take tambaya wannan addu'ar da take musu yaya ta ci gaba ko yaya, ko kuma dai a bata shawara duka.
Abin da za ta rinka yi shine ta addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ka san wannan aure ba alheri, Allah kar ka ba su ikon yi. Allah kada ka bari wannan aure ya faru matuƙar ba alheri ba ne gare ni. Saboda Allah shine masanin komai, ya fi sani. Sannan kuma tunda suna cutar da ke, babu laifi ki roƙi Allah ya terminating alaƙar su saboda cutar da ke da suke yi. Ya zo ya zauna ya ƙi kula matarsa ya awa 12 yana danne dannen waya, yana alaƙa da wata, wannan akwai cutarwa. Sannan ki addu'a Allah ya rufa mijinki asiri, ko da ba dan ya ma ƙara auren ba. Ya masa addu'a Allah ya rufa mai asiri, Allah ya ba ku yadda za ku yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ya ce matar da yake so ya aura ce ta ce tana son ta ci gaba da sa mayafi da dogayen riguna a baya kenan bayan an yi aure. Shine ya ce wace shawara malam zai ba shi?
To, idan mayafin yalwataccen mayafi ne da ya rufe ta gaba ɗaya, babu laifi, za ta iya sa mayafin, amma wanda yake yana rufe jiki gaba ɗaya kirif.
Babba mai kauri.
Dama shine ma'anar hijabi ai. Hijabi fa ba dole sai wanda aka ɗinka shi haka ɗin nan ba. Ba shine fa dole hijabi ba. Abin da ake nufi da hijabi, abin da mace za ta sa ya lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Haka idan mace ta sa ya lulluɓe jikinta, kaga irin shigan nata bai saba shari'a ba, wannan babu laifi. Amma dai mu al'adarmu abin da aka saba da shi,
Traditional hijab.
A ɗinka wannan hijabin a fidda kai da fuska a ɗora niƙabi. To dangane da saka abaya, duk abaya da ake sa ta na haramun ne ta fita da shi. Abayar da ya halatta ta sa shi ne ta zama burum-burum, ba za a iya ganin shape ɗin jikinta ba. Tunda hijabin ma in ma ya sauka dai ai zai rufe shape ɗinta ne. To irin wannan abayar ya halatta a sa ta in dai har an rufe jiki gabaki ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin kayan da aka ɗinka ko aka siya da kuɗin caca, sannan menene hukuncin yin sallah da wannan kayan?
Na farko dai caca haramun ne. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijisun min amali shaitani fajtanibu. Haram ne. Da haka duk abin da aka samu da wannan kuɗi haramun ne a yi mu'amala da kuɗi. Haramun ne a ɗinka kaya. Haramun ne a yi sallah da wannan kayan. Kamar irin al'ardul maghsuba ne da malamai suke faɗa. Ƙasar da aka ƙwace ta, kaga haram aka yi aka ƙwace ta, suka ce bai halatta a yi sallah a kanta ba. Da haka bai halatta ba a yi ƙoƙari kuma a kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa menene matsayin wanda suka yi auren sirri ba tare da sanin iyayenta ba? Wai kawai wani aka samu ko cousin ɗinta ne ko waye kawai wai ya wakilce ta wai aka ɗaura aure.
To, manzo Allah dai ya ce almar'atu la tunkihu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta. Dole sai da izinin waliyinta, waliyinta ubanta ko ɗanta ko ƙaninta. Wannan su ne waliyanta. Da haka wannan aure bai halatta ba a yi shi haka. Idan an yi kuma a je a nemi izinin iyaye su sahale ko kuma waɗanda waɗannan suka wakilta. Ina fata ana fahimta. Da haka ya kamata a kiyaye, a daina zuwa ana wannan aure ba tare da izinin iyaye ba da saninsu ba. Amma namiji yana iya zuwa ya nemi aurensa, shi shine waliyin kansa ai. A shine wakilin kansa, shi namiji yana iya wakiltan kansa ya karɓi aure. Amma mace ba ta iya zuwa ta je ta bayar da kanta ko ta tura wata ta bayar da ita, wannan ba a yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna aiki a wani banki, ta faɗi sunan shi. To lokacin da suka fara POS kawai suke baya wa mutane a ba su commission ɗinsu dai akan wannan. To yanzu sai ta ce an ce dole su ba da loan, su ba da bashi, kuma in ba su ba da ba za a kore su daga aiki. Kuma ta san cewa bashin nan akwai ruwa. Shi ne take tambaya yanzu ya za su yi da wannan aikin nasu.
Ta bar aikin. In za ta samu wani aikin ta je ta yi, shine zai fi mata alheri. Ta je ta nemi wani aikin shine ya fi mata alheri. An gane ko? Ta je ta nemi wani aikin shi ya fi mata alheri. Saboda bai halatta ba mu'amala da kuɗin ruwa, haram ne. Haram ne. Manzo Allah ce mai rubuta riba da mai shaidar riba dukkansu tsinannu ne. Da haka ki nesa da aikin da zai kai ki ga irin wannan.
Sai dai in larura ne, watakila kafin a samu wani aikin, to sai ai maleji har zuwa a samu wani aikin. Amma ki ji a ranki cewa lalle za ki canja aiki. Na malam.
Wala ya kamata a yi jan hankali a nan suka zo suke, a nan kwastomomin su suke, amma bai su ce dole sai ma'aikatan sun ba da bashi da ruwa.
To ba gwamnati.
An faɗi sunan
Malam, gwamnati ba ta abin da ya kamata ta yi.
Garin musulmai.
Wallahi su zo garinmu, su zo ƙasanmu, su zo yi.
A ce wai dole in ba ku bayar ba za a kore ku.
Eh, to ai ba mu da yanci. Ba inda ake cin mutuncin ɗan adam ake keta dokarsa da hakkinsa wala irin wannan ƙasashen mu ɗin nan, musamman Najeriya nan. Kamfanoni da suke zuwa suna kafa kamfanoni, suna mu'amala da ya saba wa ka'idar zamantakewa. Yanzu mutum ya zo da ɗan kamfaninsa ya rijista, ya zo ƙasar ku ko ya zo jihar ku, yana cin arziki, kuma ya zo ya kafa muku doka ta dole, kuma dole ku bi, wanda ku ne za ku kafa mai doka. To tunda gwamnatin ba ta kula da abin da ya kamata, kuma ba aiki take da shari'ar musulunci ba, su fa ba ruwansu. To kuma ba ma maganar musulunci ba, da wani dalili wani kamfani zai zo ya ce dole dole kaza? Kuma mala, a ƙasar nan fa aka samu fa kamfanoni, fa wasu kamfanoni sake hana musulmi sallar juma'a saboda lalacewar musulmin da lalacewar gwamnatocinsu. Wani kawai ya zo ya kafa kamfaninsa na rodi, na roba, ko na takalmi, ko na wani abu, ya zo ya ɗauki ma'aikata ranar juma'a, wai ya ce wai ba za a je sallar juma'a ba, idan ka je za a kore ka daga aiki. Kuma ana kallon su a zuba ido a ƙyale su. Su hana yin ƙungiyoyi na union a cikin kamfanonin. Yanzu ɗan China sai ya zo ya kafa kamfani a ƙasar nan, wallahi idan ka fita sallar juma'a sai ya kore ka, shi da yake arne ne, baka da yancin ya baka dama ka je, kuma ya zo ƙasar ku ko musulmi. Me yasa? Saboda ba mu da masu bi mana kadu, ba mu da wanda suka damu da mu. Kawai 'yan siyasa ƙarya ce a bakin su kawai da rashin gaskiya kawai, su wawura abin da za su wawura, sai wanda Allah ya zaɓa a cikin su kawai. Amma bin hakkin ɗan uwansu ko al'ummarsu, to jahilai ma, wasu jahilai ne ai, wasu ba su ma da ilimin wayewar ma zamantakewar zamanin ma ba su ci gaba ɗaya. Kawai dai su zo su tara ƙuri'a a zaɓe su a ce sun ci kawai shikenan. Amma ana cutar da mutane wallahi, ana matsanta wa mutane wallahi. Ga wanda payment da ake musu, mutum ya ci uban aiki a kamfani, in ka ji kuɗin da ake bashi yadda ka san jaki bawa, kuma harajin ma su biya state government ma ba biya suke ba, balanta federal government ka. Duka duk an sani, ana sani, ana kallon su, an zuba musu ido. Allah shirya. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin karatun novels na Hausa ko na Turanci?
To idan labari ne kawai wanda babu wani abu na sabon Allah a ciki, ya halatta mutum ya karanta ya karu da wani abu na rayuwa. Amma idan akwai abin da yake na sabon Allah a ciki, wannan bai halatta mutum ya karanta ba. Haramun ne saboda ƙarere watakila da suke ciki, ko kuma batsa ko tsiraici, ko koya mutane wata tarbiyya wanda ya saɓa wa tarbiyyar mu ta addinin musulunci, wannan la ya juzu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Bazawara ne da maneminta, wai sai ya sadu da ita kafin ya bata sadaki.
Kai.
Aka ɗaura auren, so dai har ta samu ciki. Suka ci gaba da rayuwa aure. To shine ake tambaya hukuncin ta da kuma auren.
To a fito dai da tambayar a fili. Tana bazawara ya sadu da ita kafin su yi aure.
Har ya ta samu cikin a lokacin.
Kafin a yi aure.
Eh, kuma kawai sai aka ɗaura aka ci gaba.
Bai halatta ba. Bai halatta a yi aure akan ciki na haramun ba, bai halatta ba, wannan auren bai halatta ba. Dole sai an jira ta haife shi. Idan ta haife shi a je a sake sabon ɗaurin aure. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi soja ne, yana aiki akan hanyar, ya faɗa Zamfara, Katsina da Sokoto. Ya ce to suna tsayawa a hanya, kuma gaskiya ya ce suna karɓar kuɗi. Ya ce wanda yake duty a lokacin kuɗin nashi ne. Shi ne yake cewa shi gaskiya baya takurawa mutane gaskiya akan sai an bashi wani adadin kuɗi. Kawai da abin da suka sun san abin da suke bayarwa in sun zo wajen.
Susuwa?
Su masu wucewa.
Customers ko?
Eh. To ya ce gaskiya hanyar 'Yan bindiga ne suke fitowa ko su saci mutane ko su kashe su. Amma dalilin tsayawarsu a wannan wajen gaskiya ba sa fitowa. To shine yake tambaya, wannan kuɗin da suke karɓa yaya hukuncinsa yake a addini?
Haramun ne, cin hanci ne. Duk kuɗin da ɗan sanda ko soja ko kastam ko duk wani mai tsare hanya ko ɗan Karota in a cikin gari ne, ko ɗan Road safety ko ɗan menene suna masu ba da hannun nan?
BIO ko Yellow Paper.
BIO ko Yellow Paper ko mai, duk kuɗin da suke karɓa a hanya, su miƙa hannu su tsaye da mutum su a ba su kuɗi, wannan haram ne, wuta balbalce. Da haka duk wanda ya san yana zuwa yana karɓan kuɗin mutane da sunan ɗan sanda ko soja ko wani abu, zalunci ne kuma haram ne, saboda ana biyan ka albashi kuma baya rubuce, ba haraji ne na gwamnati da ta ce a bayar ba. Karɓa suke suna kasaftawa kawai. Abin haka ake. Kwanan nan ma wata ta yi mun tambaya ita ma daga wata jiha cewa suna irin aikin nan na cikin gari na tsare mutane wanda ba su da license, ba su da kaza, ba su da kaza a mota. In sun kama mutum sai su ci tararsa, sai su karɓi kuɗi su ce je ya yi. Wani kuma ya zo wuce a ɗan dunkule ya bayar. In sun gama kuma ogansu sai zuba abin aljihu, sannan kuma su ma a ɗan tsakura musu. Wai mai halaccin cin wannan kuɗin? Haram ne. Ina tausayin ɗan sanda da yake tsayawa a bakin titi yana miƙa hannu da ƙasƙanci ana ba shi naira 100, 200, 1000, 2000. Ina tausayin soja da Allah ya girmama ka, kana soja da bindiga a rataye, amma kana karɓan bribe, kana karɓan cin hanci. Haramun ne wallahi, sai kun biya ranar tashin alƙiyama. Ka gina gida, ka hau mota, ka ci abinci, ka yi duk abin da za ka yi da wannan kuɗin, wuta balbalci. Kuma za Allah ce kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wuta ce tafi dacewa da shi. Haka ma'aikatu, a ce a ɓoye fayil ɗin wani sai ya ba da wani abu a bashi. Cin hanci, rashawa, abin da ya kashe Najeriya kenan. Mutum ya ɗebo miyagun ƙwayoyi da zai halakar da mutane, gwamnati ta kafa doka, amma ya zo ya ba da kuɗi ya wuce. Wani ya ɗebo bindigogi, makamai da zai shigar gari, a bawa 'yan fashi da makami, ya zo ya ɗauki ɗan sanda ya dunkule maka 500, 200 haka ta bakin windo, ko tsayawa bai zai ba, ya rena ka, ka karɓa ka sara masa. Wani fa in ka bashi ba 200 ya sara maka akan 200. Duk duniya ina ake wannan abun kaskanci in ban ƙasashen mu na Najeriya? Kuma manyan su sun sani, balma wanda yake kawo turn over da yawa to shi ake zuwa ajiye a ajiye shi. Kuma akwai wani abun da ya kamata shi ma duk jami'an ɗan sanda, su kwamishinan 'yan sanda da su a ainihin wato manya-manyan su gane. Yanzu malam, akwai ɗan sandan da zaka ga wallahi sai shekara 3, 4 a checkpoint ɗaya, kullum shi ne, saboda ya sayi wurin, ya saba da wurin, kuma yana ba da turn over ɗinsa lafiya galau. Wanda ya kamata a rinka canjawa ana juyawa, tunda ba shi kaɗai ba ne ma'aikaci. Wani ko transfer aka masa ya biya an dawo da shi. Wani ya ce ka lura da ɗan sanda ne yau fa ya fi shekara 7 a gurin nan fa, kullum shi ne za ga shi. To ko bai wannan shekarun ba, ko za ga ya ɗebo watanni. Duk wani dutin da za a raba ba a canja shi, saboda son zuciya, wato rashin gaskiya ya mana yawa a cikin matsalolin. Da haka dan Allah yan uwa jami'an tsaronmu, kullum malamai suna ta wa'azi a inganta muku albashinku, a inganta muku rayuwarku, a mutunta ku, amma kar ku rinka jefa kanku wannan abubuwa na haramci. A nan kuma muke amfani da wannan dama muna kira ga hukuma da gwamnati ta inganta waɗannan mutane albashinsu. Ya kamata albashin soja da ɗan sanda da immigration da custom.
Da civil defense da ɗan Hisba da ɗan Karota, duka gaba ɗaya a inganta musu albashinsu, a rinka ba su kuɗi wadatacce saboda suna mu'amala da mutane kai tsaye. Amma an ba su cikin talauci, dole su je su karɓi cin hanci. Ba wai ina halattawa ne ko ina goyon baya ba, amma idan ɓera ma yana sata, to daddawa ma tana da wari. Wallahi wannan abun kaskanci ne da tozarta, bai da daɗi wallahi, bai da daɗin gani. Haka mutum zai zo ya tara waɗannan kuɗaɗen, ka gani, ya tattara su, ya tattara su, ya je siyo shinkafa da wake, ya ba iyalinsu dafa su ci haram, ya yi wa yaransu ɗinkin sallah da shi, ya je biya su da wannan kuɗin haram a makaranta. Wani ma inda kuɗi ma da kauri ma ya je ya kai uwarsa Maka ko ubansa, ina ana ta masa murna. Wani kuma gida yake gina ka wani. Ya mutum ya gama shekarunsa kuma ya zo ya zauna ya ta ganin bacin rai a rayuwarsa. Allah shirya da mu. Muna fatan gwamnati ta inganta musu sallarinsu da albashinsu, a hana su wannan karɓe-karɓe da suke a bakin hanya, don wannan corruption ne, kuma yana taimakon masu barna su zo su yi barna, masu shigo da barna gari su shigo da ita. Yanzu ƙasashen da aka ci gaba, ko hauka kake ka isa ka tallata musu cin hanci ka ba su? Ko hauka kake, wallahi baka isa ba. Allah ya mana afuwa. Na'am.
Yanzu wani yake cewa wai an ƙara wa sojoji ƙananan 80%, manyan 30% na albashi sojoji.
To, ya yi kyau. To Allah sa albarka, wannan ya yi kyau. Wani abun albishir ne, ya da dai turowa ya bamu da tabbas, amma idan ya tabbata dai, to Allah sa albarka. Eh, Allah sa albarka. Kuma na san me gwamnati ta lura, ƙananan sojoji su ne suke shiga cikin mutane. To kaga wannan tunani ne mai kyau wallahi, a ƙara musu 80%, manyan kuma. To ni dai ba a baki na za a ji ba, amma dai na san an taimaki wannan ƙananan saboda a rage corruption. Na tabbatar gwamnati watakila ta lura da wannan abubuwan da ke faruwa ne na corruption, ta ƙara musu. Allah ya sa ƙananan su gyara, sun karɓi 80% kuma su daina karɓar cin hanci a hanya. Allah ya sa su gyara. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana gyare-gyaren kayan wuta kamar su wayar hannu, fanka da sauransu. Ya ce yanzu haka yana da kaya da aka kawo gyara sun fi shekara. Ya ce wasu ma ba a iya gane masu su, wasu kuma ya san masu su, amma ko ya ce su zo su karɓa ba za su zo ba, kuma ba su biya shi kuɗin gyaran ba, kuma ba su karɓi kayan ba. Shine ya ce malam ya zai yi? Wasu ma bai san su ba, da wanda ya ƙi zuwa ya karɓa, wace shawara za a ba shi, ya zai yi?
Shi daman sana'a irin wannan ya gaji irin wannan larurori. Wani ya kawo maka kaya ya ƙi zuwa ya karɓa, wani ya kawo maka kaya ya mutu, wani ya kawo maka kaya ma ya manta, wani ya kawo maka kaya ya ƙaura. Duk wannan baya zamantowa dalilin da ka ci kayan da ba naka ba. Tunda ka shiga sana'ar aiki ya same ka, kai ta tara kayan nan, kai ta ajiye su. Kowanne ka rubuta sunansa da unguwarsa da lambar wayarsa inda hali ka liƙe, ba naka ba ne. Ba za ka taɓa cin kuɗin aikinka ba sai ranar da mai shi ya zo ya karɓa ya baka. Tunda dama haka yarjejeniya take ai. To ba a karɓi kaya aka je aka gwada yayi ma ko bai ba, da idan me za a biya ka? Kuma ba wanda zai baka fatawa ka je ka sai da wannan kaya ko kai gwanjan su. Idan ya gagara ko ka bar sana'ar ko wani abu ya faru, sai gaba ɗaya a ɗebe kayan sai a kai hukuma, ko akwai wani ofishin 'yan sanda sai a ajiye, ko akwai wata akai wata ma'aikata sai a ajiye. Ka yi free hakkin kan kuma sa biya ka a can. Wallahu alam. Na'am.
Su malam masu kai yaran ya kamata a ja hankalin su da su suke janyo.
Gaskiya ne, ba daidai ba ne mutum ya ɗauki kayan gyara ya je ya kai kuma ya ƙi ya koma ya karɓa. Ka jefa mutum cikin garari da damuwa, baka biya shi hakkinsa ba kuma ka bar shi da dakon kaya da wahala.
Da ƙasa.
Idan ya ga dama ma sai ya ce sai ka biya kuɗin haya. Shi yasa wasu wallahi malam masu yin alkawarin da gaske. Idan ka kama gyaran talabishin sai ya ce da kai gobe za ka zo karɓa. Idan baka zo karɓa ba, duk kwanan da ka ƙara sai an biya shi kuɗin haya.
Shine.
To sai ga mutum nan da nan layi ake ana zuwa ana karɓa, shi kuma bai saba alkawari ba. Na'am.
Allah ya saka da alkawarin. Take cewa shekarunta 20, tun kafin ta kai wannan shekarun take addu'a Allah ya azurta ta da miji don ta samu kariya daga saɓon Allah. To yanzu Allah ya kawo mata wani, tana son juna kuma ya siffata da addini, halayensa sun mata, amma gidansu sun ƙi ba da goyon baya. Wai sun fi son wanda yake da gidan kansa da kuɗi da kuma mota.
To babanta ne kawai ta ce ta san ba zai duba abin duniya ba, amma shi ma an fara kushe yaran a wajensa. Ta ce kuma yana da abin yi, har wasu ma suna amfana da shi. To shine ta ce wallahi ba ta san yanzu ya za ta yi ba, kuma ta ce tana matuƙar buƙatar wannan auren, kawai kunya ce ta hana ta ta faɗa. Shine take addu'a, ta ce malam ya ba ta shawara.
To mun sha yin magana da irin wannan ɗabi'u da iyaye suke da shi na ainihin tsalle-tsalle da neman gidan maiƙo. Allah ya ba wa ‘yarku ga wanda zai aura, ku ba da ita kuna buri. Wannan ba abu ne da ya halatta ba shari'a. Manzo Allah cewa idza atakum man tardawna dinan wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda ya zo muku kun yarda da addinin sa ɗabi'arsa, ku aura masa. Haka annabi ya ce. Idan haka wannan ya cancanta aura masa. Abinda zaki da ki nemi wani babban ki kawai, yayan baban ki, je masa faɗa aurar da ki. In abin yayi tsanani bai yi ba, ki je gurin alƙali. Alƙali zai san yadda zai ɗaura miki auren ki. Wataƙila ya tsawata musu, wataƙila ya musu faɗa. Kun zaman gaibu, yaushe aka san malam za a samu mai kuɗin? Kai, Allah ya gyara mana halin mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa babanta ɗan kasuwa ne, to sai ƙaninsa yake zuwa don taimaka masa bayan ya gama digiri. To an ce yana wani kasuwanci a ɓoye amma ba a sani ba. Baban ya zaunar da shi ya tambaye shi ya ƙi faɗa masa. Duk aka sa su yayyansa da ƙannensa duk suka tambaye shi. Sai ya ce wai ai ko a musulunci ba dole sai ya faɗi kasuwancin da yake ba, ba sai sun sani ba. To shine abin yake damun su. Ya ya kamata su yi?
Wala Allah da kaga iyayen suna so su ga me yake yi, suna da shakka ne akan irin nau'in sana'ar da yake. Watakila an ce musu yana aikata haram ne, ko sana'a yake haramtacciya, ko wadda bata kama ba, bata kamata ba. Ba laifi ba ne mahaifinka dan ya tambaye ka me kake yi, ba laifi ba ne wannan. Babu laifi dan mahaifi ya tambaya me mutum yake, wannan ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne. Kuma dole a bashi haɗin kai, saboda ai zai taimaka wajen inganta maka rayuwa da kuma baka shawarwari da ya kamata. A matsanta masa sai ya yi bayani, duk da cewa zai iya cewa dole ne sai an san me yake yi, to ai uba ne. Wani dai gama gari ba dole sai ya san me sana'arka ba, wani gama gari, amma ubanka, mahaifiyarka ai suna da wannan hakkin, saboda abubuwa da yawa da suka iya faruwa a rayuwa. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu. To ta ce wai ya tare a gidan ɗayar, komai komai a can yake yi. Tsakaninta da shi wai sai dai kallo. Idan ita za ta karɓi girki baya dawowa sai ƙarfe 9 na dare. Amma idan ɗaya ce ana magariba ya koma gidanta. Ta ce bata isa ta neme shi a shimfiɗa ba, sai shi idan ya ga dama ya buƙata. Idan an masa magana ya ce lafiyarsa ƙalau, kawai ba zai yi ba ne. To idan ta ce masa wai irin haka ne yake sa yake jefa mata a cikin bin maza, sai ya ce ta je ta bi su, ya ba ta izini ta je ta bi su. Ta kai ƙararsa wajen manya amma ya ƙi canzawa. Shine ta ce malam ya ba ta shawara kuma ya yi nasiha.
Eh to, hakkinki ne ya tauye miki, kuma bai kamata ya haka ba. Kuma kina da dama ki bi hakkinki ta kowace hanya da ta dace a shari'a. Idan kin ga ba za ki iya sariyar da wannan haƙƙi ba, za ki iya nemi ya sauwaƙe miki. In kin ga ba za ki iya yi ba, za ki iya neman ya sauwaƙe miki, dan akwai zalunci a cikin wannan abu. Kuma da kankan yake, an ce gyara ya ce bai zai gyara ba. In za ki zauna ki zauna. La'alla kuma kina tunani idan kin kashe auren akwai damuwa, sai ki je ki rungumi haƙuri, ke kuma ƙaddara ki kenan, ki ta fama, ki ta addu'a har Allah ya kawo lokacin da zai tuba ya gyara. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ba akwai sauka da ake a group na WhatsApp, sai a ce kowa ya ɗebi izin da zai yi haka, sai a ce wannan ka karanta izu kaza. Shine take tambaya hakan ya halatta?
Ba laifi, aikin alkhairi ne a zaburar da mutane su yi aikin alkhairi, wannan babu laifi, ya halatta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa wai idan za a yi aure mutum sai ya yi gwajin jini, to wai idan aka samu genotype ya iri ɗaya, so kawai wai sai
Take cikin wato barna da kurakurai. Shi yin gwaji idan za a yi aure ba laifi ba ne a shari'a, a tabbatar lafiyar miji, a tabbatar da lafiyar mace. Sannan hana su aure idan ya zama jinin ya zama iri ɗaya, zai iya kariyas ne dukansu, shi ma ba laifi ba ne, saboda wahalar da za a sha da larurorin da za a zo a fuskanta, shi ma ba laifi ba ne gaskiya idan har an yi haka ɗin. Inda an hana sai su je su kama zina, su kama ɓarna. To da su je su yi wannan zina ko su je su yi ɓarna, ai gwanda a bar su su je su yi auren su tunkari dukkan larurar da za su tunkara. Yanzu kamar irin 'ya'ya sikila, hidimarsu da wahalarsu ai ta wuce duk yadda ake tsammani. Eh, da haka da su je su yi ta zinace zinacen, gwanda a yi musu auren sai su je su yi ta fama a tsakaninsu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai menene hukuncin dasha itaciya ko fulawa a kabari don shaida? Shine suke tambaya, hakan ya halatta ko bai halatta ba?
Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, ya yi magana cikin Ahkamul Jana'iz akan haramcin aikata irin wannan, kuma bid'a ne. Ya kawo hadisin Manzo Allah sallallahu da ya dasa wani abin dasa kan kabarin wasu mutane guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin. Wannan kenan, ana musu azaba ba wani abu ba ya sa ake musu abun nan ba. To a riwayar sai yake cewa ya dasa za a daina musu azaba malam yayi basa har zuwa abin ya bushe. Malamai suka ce to kai da zaka zo ka dasa akan kabarin mamaci, kai ka san halin da yake ciki? An gaya maka dan wuta ne ana masa azaba ko dan aljanna ne? Kai ka sani? Ba daidai ba ne. Ina fata ana fahimta. Da ka kamata a kiyaye. Allah ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halatta mace ta yi zaman yarta a gidan aure a musulunci? Ta ce tsakaninta da mijinta ba soyayya, ba fahimtar juna, kowa na zaluntar ɗan uwansa, amma ba su rabu ba wai saboda hakan zai sa, shine take tambaya, hakan zai sa a samu aljanna kuwa? Ta ce ta nemi saki ma yaƙi wai saboda yara, ta ce kuma yaran sun riga sun girma. Shine ake tambaya, akwai alheri a wannan auren kuwa?
To, wani lokacin ne malam zaluncin mazajen yana yin yawan da mace ma dole ta yi irin wannan rayuwar. Na farko dai ba zai gyara ba, kuma baya jin tsoron kowa, kuma in ma kotun za a je zai iya siyan kotun. Ka ji wannan? Ya halatta mace ta zauna a gida don ta ci gaba da kulawa da 'ya'yanta, amma fa zaman zunubi ne, saboda ita ba ta ba shi hakkinsa, shi ma baya ba ta hakkinta. Idan har za ku rabu, to ya kamata ku rabu, ya bar miki gida ki zauna da ke da 'ya'yanki, wannan ba laifi ba ne. Amma irin wannan zaman shinkafa da wake, shi ya tauye ki, bai baki hakkinki ba, ke ma kin tauye shi, kuma a zo a ce akwai alheri a ciki? Ai babu, zaman fushin Allah ne. Da haka dole a yi ɗaya, ko ya gyara gyara ku ci gaba da zama, in ba ka ba kuma ya baki takarda ki riƙe gida ki ta zama ki da 'ya'yanki, shikenan. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wai an mata aure, to sai mijin ya ce kafin a auren ya ce aikin sola yake. So tunda aka yi auren take fuskantar matsaloli, ashe wai ba wani aikin sola da yake, kawai ya faɗa ne don ka a hana shi aurenta. Ta ce da ita take ɗawainiya, da ta haihu ma kawai dai ta ce rago ya siya. Yanzu ta haihu, yanzu ta yi haihuwa ta biyu. Ta ce wani lokacin ma garin rogo take sha, wai sai ya ce ta sha, kuma shi ma ɗin da kuɗinta za ta siya. Iyayenta ne duk dai suke taimakawa, ta gaji da zama da shi, sai ne take neman shawarar malam ya kamata ta yi.
Idan dai da yadda za ta samu mafita, Ta je ta yi aure a inda za a ciyar da ita, a shayar da ita, a ɗauki nauyin ta, shi ya fi alheri. Wannan ta rabu da shi da bai zai iya ba. Yanzu ba ita ta gagara ba, shi ne gagara, bai zai iya ba ne. Da auren da babu ci, babu sha, babu kulawa, mai amfaninsa? Bai da wani amfani. Ranar da ba ta da kuɗin garin rogon, ya za ta yi? Da yunwa za ta kwana. Ta ba zai iya ba, ki nemi ya sauƙe miki kawai. Allah ba kowa rabansa, Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana son malam ya faɗakar da maza akan su dinga yi wa matansu godiya idan suka yi musu wanki da guga. Ta ce su dinga yaba musu.
Gaskiya ne, duk da cewa a wannan mata ta yi ƙoƙari. A wannan zamani mace ta yi wa mijinta wanki da guga, ya kamata a yaba mata malam. Wasu malam matan 'yan birni ba sai dai ka kai mata a mata wanki da gugan ba, ka zo ka ajiye ma, ko kallon ka ba za ta yi ba. Daidai ne, ko manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku abun alheri ku mai sakayya. Fa illam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. In ba ku da abin da za ku yi mai sakayya, ku yi ta mai addu'a. Ashe kaga annabi ya nemi a yi sakayya idan mutum ya maka abun alheri. Duk da cewa ba dai ba kuskure ne kai kuma ka rinka neman idan ka yi abu na Allah kuma ka nemi sai an maka sakayya a kai ko sai an gode maka, amma dai lallai shari'a ta ce a yi din. Kuma za mu ci gaba da yi musu wa'azi insha Allah ta'ala. Maza ku rinka gode wa matanku idan sun muku wanki da guga ko sun muku aikin alheri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya mata gashin gira, har ɗayan ma yana haɗewa wai da ɗan uwansa. Shine take cewa za ta iya sa reza ta ɗan dinga raba tsakanin, sannan za ta iya ɗan rage musu tsayi wai.
To shi matsalar dai gashin gira, rage gashin gira, wannan shine gira ko shine alhawajib ko alhajib, a haram ne mata, haram ne cire wannan gashin gira dukansa, cire shi gaba ɗaya wannan haram ne. Malaman da suka hana suka ce dan ya shiga cikin annims da annabi ya ce la'anallahu al'annamisat wal mutanammisat din. An gane ko? Yawwa, wannan haram ne, musamman idan za a cire shi ne gaba ɗaya. A wasu malamai kuma suka ce makaruhi ne rarrage shi ɗin, rarrage shi, rage gashin gira makaruhi ne, aske shi gaba ɗaya haramun ne, rarrage shi kuma a mata da za su yi shi ma makaruhi ne, musamman in yana kan daidai yadda Allah ya yi shi a halittarsa a jikin mutum. To amma idan ya yi yawa har ya canja wa mace kama, kuma akwai cutarwa kamar yadda wannan ta faɗa, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ba da fatawa ce babu laifi tunda akwai cutarwa a ɗan aske shi, a rarrage shi, a daidaita shi kamar yadda na kowa yake. Wannan babu laifi tunda akwai cutarwa kuma ya fita daga tsarin yadda na kowa da kowa yake. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mutum ne ya tafi Maka da iyalansa, wai a cikinsa akwai mai ibada sosai, tana yawan ma tashin dare tun kafin a tafi. Sai take ce masa a yi ibada, a yi abin da ya kawo mu, a yawaita ibada. Sai ya ce mata gaskiya shi wai baya son riya. Shine take tambaya wai za ta biye masa ta ƙi yin abin da ya kamata? Ta ce kuma tana da buƙatu da yawa.
Kar ta biye masa, bai fahimci me mariyan ba ne, shi yasa ki je ki ta ibada ki, ki ci gaba da ke, kuma ki ce masa ya rinka tambayan malamai fa, ya tambayi malamai. Wannan maganar da yake kuskure ne. Mutum ya taɓa aikin hajji, umra, baya yin ibada, in an yi ce wai wai yana jin tsoron riya, to me yasa biya kuɗin kujerar ya tafi? Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mutane wai na cewa wai idan aka kama mace mai aure tana zina da wani namijin, aurenta ya lalace ko da mijinta bai furta saki ba. Shine take tambaya. So in ta gaya wa mijinta ya yafe mata, auren yana magana za ta matsan kenan.
Kar ta faɗa ba, sai ta faɗa ba. La yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Malamai suka ce irin wannan abubuwan mutum na barna, idan mace ta je aikata wani abu da zai iya lalata aurenta, ba ta gaya mijin ba.
Ta je ta tuba kawai, ta istighfar. Idan ta ci amanar aure, ta shiga hakkinsa. Kamar namiji ne da yake neman mata, ai dole sai ya je ya gaya matarsa cewa shi yana neman mata. Kalan ta zo ta ji wani abu kuma sai ya tuba ga Allah. Amma dai aure yana nan. Sannan ta yi zina ne, Allah ya sa ya zama bai ba ta ciki ba. In ya ba ta ciki kuma, to kaga ta shigo da wani ɗan da ba nata ba a cikin gidanta. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana ɗaukan kuɗin mijinta wai ba dan ranta yana so ba, sakamakon baya ɗaukar wasu ɗawainiya nata da na yara, ko kuɗin cefane baya badawa yadda zai wadata. To wani lokacin ma ce mata yake shi fa ya gaji da ba da wannan kuɗin cefanen. Ta ce a shekara 4, a yadda ta faɗa, wai bai taɓa siya mata omo ko sabulu ba. To sakamakon haka yasa take ɗaukar kuɗin sai ta ajiye. To yanzu ta ce wai gaskiya ita ta gaji da ɗaukan kuɗin nan. Da Allah malam ya ba ta shawara.
To ai ba wata shawara, sai dai ta ɗauka kawai ta buƙatar ta. Duk matar da miji ya ajiye ta a gida, yana da kuɗin kuma ba bai da shi ba, abin da ya zama na wajibinsa a gida ya kula da shi baya yi, in ta ɗauka ta yi amfani shi ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Kuma kika daina ɗauka, sai ki zauna da yunwa ko ya kashe ki da yunwa. In ga ke kika jawo. Matar Abu Sufyan ta ce, inna Aba Sufyan rajulun shahih, ma yutini ma yakfini wa yakfi banayya. Abu Sufyan mutum ne mai rowa, baya bani abin da zai bani ya ishe ni ya ishi 'ya'yana. Ina da laifi idan na ɗauka a cikin dukiyarsa ne hidima? Manzo Allah ce babu laifi, za ki iya ɗauka ki hidima a gida. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mace ce mijinta wai ya bata damar ɗaukar kuɗi a siyo abin buƙata na gida, sai take amfani da wannan damar take ɗaukar kuɗi take kashewa kanta. Yanzu kuma take ganin kamar hakan bai kamata ba, ta daina. So shine take tambaya, za ta ba mijin haƙuri ko shikenan tunda ta daina?
A ta ba shi haƙuri man, tunda hakkinsa ne. Ta ba shi haƙuri tunda hakkinsa ne. Ta daina, ta tuba zuwa ga Allah, kuma ta ba shi haƙuri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa da azumi ta rubuto mijinta an rufe musu gurin aiki, ya nemi aiki shiri bai samu ba. To don Allah ya ƙara masa addu'a, Allah ya fito masa da aiki mai albarka.
Ya rabbi, Allah ya bashi abin da zai yi kuma ya fito masa da aiki mai amfani. Duk wanda yake zaune bai da wani abin da zai na sana'a ko aiki, Allah ya bashi mafita. Na'am.
Wannan take cewa wai shin mace kullum ita za ta dinga neman mijinta a shimfiɗa?
A'a, ba kullum ba. A yawanci ma hadisi manzon Allah cewa ayyuma imra'atin ko ayyuma rajulin da amra'atahu ila firashihi, dan namijin da ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa, kaga namiji ne zai kira. Da hadisan da suke magana idan mace mijinta ya neme ta, zaka ga ana cewa mijin ne yake nema, kenan miji ne zai nema. Amma ba laifi da mace ta neme shi ko duk an nemi juna. Amma a ce ta zauna kullum ita za ta je tana nema, wannan a'a, ba daidai ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah ayi bayani akan hakkin maza akan matansu. Wasu mazan wai tunaninsu in dai sun ajiye abinci a gida shikenan sun gama komai. Wani abu da ba wannan ba ruwansu da shi.
To, hakokin maza akan mata da yawa, hakokin mata akan maza da yawa. Dukkan ɓangarorin guda biyu ba wanda baya tauye wa ɗan uwan shi. Amma dai mutum ya sani zaman lafiyarsa, duk wanda ya auro 'yar mutane ya ajiye ta a gida, wallahi idan bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan ta ba, sai Allah ya tambaye shi. Haka duk matar da aka ƙulla aure da ita da wani ta yadda ta shigo masa gida kuma ba ta sauke masa nauyi, ta tabbatar sai Allah ya kama ta kuma ya mata azaba akan abin da ta tauye. Haka wajibi ne maza su kula da hakokin da yake kansu na matansu a kansu su sauke, kuma ba alfarma ba ne, dole ne dan doka ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne yake da shagon ba da haya ta kujeru, so sai ya ba wa matar shi, aka ba ta ta dinga kula da shi. To Ta kula da shagon, irin dai ta dinga kula da shi, tana ba da tana sai take ba da balance.
Ta kula da shagon?
So da take ba da balance din, sai matar yayarta ce, so sai matar ta rasu.
To sai ta ci gaba da ba mijinta kuɗin. In an yi ciniki sai ta tura masa kuɗin. To sai daga baya ake ce mata wai ai mijin ya sayi shagon a hannun 'yar uwarta ta kenan kafin ya rasu. To shine take cewa yanzu shi mijin nata, wai wanda take ba wa mijin wacce ya rasu, like yana harkar shirka, yana harkar bokaye da waye, kuma baya son yayi wacce ta rasun sadaka. Shine take tambaya za ta iya dinga raba kuɗin huɗu, ta ɗau kashi ɗaya, ta ajiye wa shago kashi ɗaya, ta yi mata sadaka da kashi ɗaya, shi kuma ta bashi kashi ɗaya.
Ba za ta iya yi ba, ba za ta iya yi ba, ai dan ba dukiyar ta ba ne. Ya mutum zai zo ya sarrafa daga baka riƙe abu kawai ka zo ka sarrafa kuɗi kana yin yadda ka ga dama da su? Bai halatta ba. Abu na biyu, ita sadakan nan kam dole ne? Ya za a sa mutum sadakar dole? Dan ya auri yar uwarki ta mutu, dole sai ya mata sadaka? Ai baki da hakki akan ki ce dole sai mijinta ya mata sadaka. Sannan kuma wannan tsarin akwai jahilci a ciki. Ina magada? Eh?
Eh, ina ga.
Ina magada? Ai wannan dukiyar ba ta bace.
Eh, wai ana tunanin ya siya.
Na'am.
Shi ya riga ya siya, shi mijin.
To ba ya mutu ba?
A, bai mutu ba. Asali mijinta ne ya riga ya siyarwa da.
Matar ce ta mutu?
Eh, matar ce ta mutu.
To na gane. To a mayar masa dukiyarsa ma. Ya za a ana
Ce za a mayar masa, ya ce ba zai karɓa ba dai, a ci gaba da juyawa.
To ba sai a tambaye shi ba, injiniya? Ta iya rubuto min ni da ba ma tare da ita ta tambaye ni, ba za ta rubuta ba? Mutumin da take riƙe da kuɗinsa ba za ta iya tambayarsa ba? Wace irin tambaya ce wannan?
Ai shi wai bai da, yana bin bokaye ma da sauransu.
Ba ruwanka da wani maganin bin bokayensa.
Ai da ta
A'a malam, in ma duk abin da yake dukiyarsa ce ai.
Gaskiya.
Tunda dukiyarsa ne, babu wani magana ta shigo mana da yana bin bokaye. Ha, ba za a iya buɗe baki ba a ce wane, wannan dukiyar ta matarka ne ko naka ne? Jahilci, akwai jahilci a cikin wannan abin. Da haka amsar shine a je a tambaye shi na waye, a san na waye, ta san awa take wa kasuwancin. Idan na yar uwarta ne, to idan tana da 'ya'ya, to na magada ne, shi ma kuma mijin yana da gado a ciki. Idan kuma ya riga ya saya, ya tabbata ya saya, an ba da evidence, an ba da hujja da dalili cewa ya saya, to dukiya ta sani. Me ya kai ki na zuwa kina yin hidima wa mijin yar uwarki, kuma ki zo ki ɗauki dukiyar uwarki ce za ki raba ta kashi uku, ke za ki sarrafa ta da gina ma? Duk kuskure ne. Ba idan an gama ki tura mai kuɗin sa, tun da kin yarda nasa ne, ya baki kasan shi kenan. Yayi wa yar uwarki sadaka, bai mata sadaka ba, shi ya jiyo. Sannan dole kuma sai an tabbatar da meye nawaye wannan dukiyar. Kar ki ci gaba da mu'amala da dukiyar baki san nawaye ba. Wallahi alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne ya rabu da matarsa, amma suna da yarinya karama tsakaninsu. Ya yi aure, ita ma ta yi aure. Shine wai ya halatta su dinga kiran juna wai saboda dai bukatun yarinya?
Bai halatta ba. A tura wani ayi aike wannan lokaci na fitina. Kuma yanzu ke ki zo ta yi aure, kin yi aure, ya yi aure, kina ƙarƙashin gidan mijin wani, a kina ƙarƙashin wani miji, kina buga wani mijinki, kuna wai maganar yarinya. A yi aike na malam.
Wannan take cewa wai wajibi ne idan mace ta samu kuɗi sai da izinin mijinta za ta kashe. Ta ce mijinta bai gama sauke musu hakkinsu ba, yadda ma kusan duk ita take kula da ita. To amma ya ce shi indai ana in ma ana son zaman lafiya da shi, ta ce sai ta ɗebi wani kuɗi da take samu ta bashi duk da haka.
Tab ne ina.
Shine zaman
Ba addini ba ne, ba addini ba ne. Son zuciyarsa ne da ra'ayinsa zalla. In kin samu kuɗin ki, ki soke kawai ki amfani da su. In kin ga dama kin sanar da shi ya kyau, in baki sanar da shi ba, ki amfani da shi da dukiyarki. Dan me zai zo? Wani ai bauta ce. Ya zai ce duk dukiyar da ke samu sai kin ɗauka kin bashi wani abu a ciki? Akan me? Da wani dalili? Na'am.
Mai tambayar nan ta ƙarshe take cewa wai mijinta yana da wata matar, ita ce amarya, tana da yarinya, uwar gidan yaranta biyar, ita ɗaya. Wai mijin baya son haihuwa. Ta ce idan yana alaƙa da ita ma azalo yake yi. So kawai sai uwar gidan kuma ita ta samu ciki.
Kuma du?
Eh, mai 'ya'ya biyar ɗin.
Kai.
Kuma ta ce ita ya matsa mata da yana yawan neman ta ma duk da haka ita mai ɗaɗiya. Shine take tambaya idan ya zo neman ta za ta iya bijire masa, in ta yi haka tana da laifi a wajen Allah?
Idan ta san in ta bijire masa zai gyara abin da yake na rashin gaskiya, ta bijire masa don ya gyara da manufar wannan. Sannan abu na biyu, ai ba a yin azalo wa mace sai da izininta. Ba a yin azalo wa mace sai da izininta. Ma'ana mutum baya cewa mace ba za ta haihu ba tare da shi sai da izininta, sai sun zauna a teburin yarjejeniya su fahimci juna. Wannan dai ya zalunce ki kuma ya shiga hakinki. Kawai ya mai da ke kawai ya zo ya biya bukatarsa a kanki ne kawai, amma ke baki da riba a gidan. Uwar gidansa ce ta tara 'ya'ya, in ya faɗi ya mutu ta cinye ɗan abin da yake, ke kuma a zo a barki da tumuninki, baki da komai, baki da ɗa, baki da kowa, da ribar ki a gidanki, gidan mijinki, ke ma ki samu ɗan abin haihuwa wanda alƙalli yaron ki zai tashi ya amfana da wani abu a gidan. Wallahu alam. Na'am.